Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku a labaranmu na Skylight Media 101. Yau dai muna 17 ga watan Agusta shekara ta 2016, wadda ta yi daidai da 4 ga watan Rabiu Awwal shekara ta 1448 hijirar manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. To bari ku ji kanun labaran tukuna. Makarantar Nurul Karim ta jaddada muhimmancin haɗa ilimin zamani da na addini. Adeleke ya janye ƙarar da ya shigar game da EFCC. Shugaban Majalisar Dokokin Edo ya yi murabus. Haka zalika za ku ji hulɗar kasuwanci tsakanin Najeriya da ƙasar Sin ta kai dala biliyan 18. Yayin da girgizar ƙasa mai ƙarfi da aka samu a ƙasar Indonesia ta halaka aƙalla mutane 68. To ga cikakkun labaran. Makarantar nan da ake kira da suna Nurul Karim da ke Gese Phase 3 a birnin Kebbi ta gudanar da bukin gabatar da jawabi da raba lambobin yabo ga ɗalibanta, inda aka jaddada muhimmancin haɗa ilimin zamani da na addini tare da kyakkyawar tarbiyya. Taron ya kuma mayar da hankali kan rawar da makarantu, iyaye da al'umma ke taka wajen samar da ilimi mai inganci da kuma tarbiyyar yara. Ga dai cikakken bayani daga wakiliyarmu Asma'u Salihu Yawuri.
Taron da ya samu halaccin iyayen yara, shugabannin gargajiya, masana harkokin ilimi da sauran al'umma domin taya ɗaliban makarantar murna nasarorin da suka samu tare da jaddada mahimmancin ilimi wurin gina al'umma masu cike da nagarta da da'a. Da take jawabi a wurin taron, shugaban makarantar ta Nurul Karim, Hajiya Fatima Muhammad, ta faɗa cewa makarantar na koyar da ilimin zamani da na addinin Musulunci tare da bayar da matuƙar kulawa da tarbiyyar ɗalibai. Ta bayyana cewa wannan tsarin yana baiwa ɗaliban ilimi mai inganci ta fuskar koyarwar addini da kyawawan ɗabi'u domin su zama masu amfani da ɗaukacin al'umma.
Makaranta irin haka mai both Islamic and Western education tana da amfani, saboda a rayuwar nan yanzu yara ba ilimi kadai suke buƙata ba, suna buƙatar tarbiyya. To a matsayin mu kuma na musulmai, muna son yaran mu su samu ilimi ne da ya haɗu da addinin Musulunci, saboda addinin Musulunci addini ne cikakke, daidai da komai, da yadda za mu ci abinci, shiga ban ɗaki da fita ma gida, an koya mana abubuwa. To irin wa'annan makarantu suna haɗa mana duka biyu. Za a koya ma yaron ka da za ya zamantakewar rayuwa both Islamically da kuma yadda zamani ya taho da shi, ta yadda za a gudu tare a tsira tare, saboda rayuwa guda biyu ce, bayan rayuwar duniya akwai ta mutuwa. Kuma foundation na yara wanda aka fara musu tun suna yara, suna tasowa da wannan upbringing din. Sannan iyaye su kadai ba za su iya ba yaran su tarbiyya su kadai ba, sai sun hada da malaman makarantar su. So irin waɗannan makarantun suna taimaka ma iyaye wurin yaran su samu ingantacciyar tarbiyya irin wadda addinin Musulunci ya tanadar.
Hakimin Gese ta uku, Alhaji Faruku Hamisu, ya ba wanda ya hassasa makarantar bisa wannan yunkurin tare da kira da mazauna yankin da su riƙa tura 'ya'yansu makaranta. Ya bayyana cewa wasu daga cikin 'ya'yansa na karatu a makarantar tare da bayar da shaida cewa ya lura da gagarumin ci gaba a fannin karatunsu da kuma tarbiyyansu.
Ni shaida ne saboda yara na wannan makaranta, kuma na ga amfanin haɗa ilimin boko da na Arabiya, saboda yara na sun iya sallah, sun iya kuma karatun Qur'ani, ko ina ka ɗauko suna karanta, kuma sun san yadda za su bauta ma Allah. To kaga ko wannan ni shaida ne kuma abin farin ciki ne gare ni. Ina kira ga 'yan uwa mazauna wannan anguwa tamu da su yi koyi da ni su kawo yaran su wannan makarantar, saboda gaskiya akwai kula da harkar addini, kuma suna ƙoƙari da su tabbatar da an samu yara sun samu ilimin boko insha Allah.
Shima da yake nasa jawabi, tsohon sakataren ilimi na kwalejin kimiyya da fasaha ta Waziri Umaru Federal Polytechnic kuma jami'in kula da harkokin ilimi, Shehu Muhammad Ibrahim, Ya bayyana cewa duk da kasancewar yara da dama na samun ilimi, wasu daga cikinsu har yanzu ba su da isasshen kyawawan ɗabi'u da za su jagoranci halayyarsu. Ya yi kira ga iyaye da masu kula da yara da su yi amfani da damar makaranta da ke haɗa ingantaccen ilimi da tarbiyya ta gari.
Makarantun ne da ɗalibai yanzu ga ilimi ya bayyana ya wanzana, ga na zamani ga na addini. To kaico muna da ƙaranci na tarbiyya. Tarbiyya ita ce ta raunana yanzu. Ga kai ilimi ga yara gwargwadon hali, amma tarbiyyar ta raunana. To shi ne ƙorafi na ta inda za a ciwo kan al'umma kan sha'ani na tarbiyya ga ɗiyanmu. Tarbiyyar ta gurɓace, sabili da yanzu ba makaranta ce muke da ba irin wagar za ka zo a koya maka. A'a, yanzu makaranta ta bunƙasa, tana nan a cikin talabishin, tana nan a cikin handset, tana a ko'ina, tana wurin drama. To sai ta gurɓatar da tarbiyya.
Sa'ilin taron dai an gudanar da bikin bayar da lambobin yabo ga ɗaliban da suka yi fice a fannin karatu da sauran nau'in ababen da makarantar ke koyarwa. Taron dai ya kasance wata dama ga iyaye da shugabannin al'umma wajen yabawa akan nasarorin da makarantar ta samu tare da jaddada muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin makarantu, iyaye da sauran al'umma wajen inganta ilimi da tarbiyyar yara. Daga birnin Kebbi, Asma'u Salihu Yawuri, Skylight Media 101.
Gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke ya janye karar da ya shiga akan hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa, wato EFCC, dangane da rufe wasu asusun kuɗaɗen gwamnatin jihar. Matakin ya biyo bayan gwamna Adeleke ya samu nasarar lashe zaɓen gwamnan jihar Osun da aka gudanar a ranar 15 ga watan Agusta. Yayin da shugaban majalisar dokokin jihar Edo, Blessing Abebaku, ya yi murabus daga mukaminsa. Murabus ɗin nasa kuwa ya zo ne yayin da ake samun rahotannin rikicin siyasa a cikin majalisar da kuma yunkurin tsige shi daga mukamin. Usman Bello na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton, don haka bari in sada ku da shi.
Gwamna Ademola Adeleke ya umarci babban lauyan jihar Osun kuma kwamishinan shari'a da ya janye karar da gwamnatin jihar ta shigar akan hukumar EFCC. An shigar da karar ne bayan EFCC ta daskarar da wasu asusun kuɗaɗen gwamnatin jihar Osun, lamarin da ya haifar da cece-kuce tsakanin hukumar da kuma gwamnatin jihar. Gwamna Adeleke ya ce matakin janye karar ya biyo bayan sa hannun shugaba Bola Ahmed Tinubu. A cewar gwamnan, shugaban ƙasa ya tuntuɓe shi bayan zaɓen gwamnan jihar, inda ya nemi a warware batun cikin limana. Ana kallon matakin janye karar ne a matsayin wani yunkuri na rage rashin jituwa tsakanin gwamnatin jihar Osun da kuma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamna Adeleke ke shirin fara wa'adinsa na biyu bayan nasarar da ya samu a zaɓen gwamnan na jihar a ranar 15 ga watan Agusta. A wani labarin kuma za ku ji cewa shugaban majalisar dokokin jihar Edo, Blessing Abebaku, ya yi murabus daga mukaminsa. Mai taimaka masa kan harkokin yada labarai, Ibi Idudu Ebele, ta ce ta tabbatar da murabus ɗin a ranar Litinin, inda ta ce za a fitar da ƙarin bayani kan dalilin matakin daga baya. Murabus ɗin ya zo ne daidai lokacin da ake samun rahotannin cewa wasu daga cikin 'yan majalisa na shirin tsige shugaban majalisar. Wannan cigaba ya ƙara haifar da ɗimbin tambayoyi kan makomar shugabancin majalisar dokokin jihar Edo, yayin da ake sa ran 'yan majalisa za su fara shirye-shiryen zaɓen sabon shugaba. Har yanzu ba a bayyana cikakken dalilin da ya sa Abebaku ya yi murabus ba, yayin da ake jiran ƙarin bayani daga majalisar dokokin jihar. Ana sa ran majalisar dokokin jihar Edo za ta bayyana matakan da za ta bi wajen sauya shugaba a cikin majalisa a cikin sa'o'i masu zuwa. Daga birnin Kebbi, Usman Bello, Skylight Media 101.
A fannin tattalin arziki da kasuwanci kuwa, gwamnatin tarayya ta fara bayar da takardun bashin gwamnati wanda aka laƙaba suna FGN Bonds na kimanin naira tiriliyan 1 da biliyan 100 domin ƙarfafa kuɗaɗe daga kasuwar hada-hadar kuɗi ta cikin gida, yayin da hulɗar kasuwanci tsakanin Najeriya da ƙasar Sin ta ƙaru da kashi 35 cikin 100, inda ta kai dala biliyan 18 a cikin watanni 6 na farkon wannan shekarar da muke ciki. Ci gaban ya biyo bayan aiwatar da manufar ƙasar Sin ta rage harajin shigo da kayayyaki daga ƙasashen Afirka zuwa sifili.
Zainab Shehu na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Hukumar Kula da Bashi ta Ƙasa (DMO) ta sanya takardun bashin gwamnatin tarayya guda uku waɗanda jimillar darajarsu ta kai Naira tiriliyan 1 da biliyan 100 domin sayarwa ga masu zuba jari a gwanjon takardun bashi na watan Agustan 2026. Takardun bashin sun haɗa da sake bayar da Naira biliyan 250 na takardar bashin da za ta cika a watan Janairun 2035 mai ribar kashi 22.60 cikin ɗari. Akwai kuma Naira biliyan 100 na takardar bashin da za ta cika a watan Afrilun 2037 da kuma Naira biliyan 750 na takardar bashin da za ta cika a watan Yunin 2038 mai ribar kashi 15.45 cikin ɗari. DMO ta ce ana bayar da takardun bashin ne kan Naira 1,000 kowace guda ɗaya, yayin da za a kammala biyan kuɗin waɗanda suka yi nasara a gwanjon a ranar 19 ga watan Agusta. Wannan gwanjon ya biyo bayan yadda aka samu gagarumar buƙata daga masu zuba jari a gwanjon da ya gabata, inda yawan kuɗaɗen da aka nemi takardun bashin da su ya zarce adadin da gwamnati ta bayar. Takardun bashin waɗanda ke ƙarƙashin cikakken tabbacin gwamnatin tarayya ana sayar da su ne a kasuwar hada-hadar hannayen jari ta Najeriya (NGX) da kuma FMDQ OTX Security Exchange. Wannan sabon matakin karɓar bashi na daga cikin shirye-shiryen gwamnatin tarayya na samun kuɗaɗen gudanar da ayyukanta ta hanyar kasuwar cikin gida. Hulɗar kasuwanci tsakanin Najeriya da ƙasar Sin ta kai dala biliyan 18 daga watan Janairu zuwa Yuni na shekarar 2026. Wannan na wakiltar ƙarin kashi 35 cikin ɗari idan aka kwatanta da makamancin lokacin na shekarar da ta gabata. Jakadan ƙasar Sin a Najeriya, Liu Donghai, ne ya bayyana hakan a wani taron ƙasa da ƙasa da aka gudanar a Abuja kan manufar Sin ta cire harajin shigo da kayayyaki daga ƙasashen Afirka. Jakadan ya ce kayayyakin da Sin ta shigo da su daga Najeriya sun ƙaru da kashi 80 cikin ɗari, inda suka kai darajar dala biliyan 2.3 a cikin wannan lokaci. Ya ce ƙarin ya biyo bayan fara aiwatar da manufar rage harajin shigo da kayayyaki zuwa sifili daga ranar 1 ga watan Mayu. A cewar jakadan, kayayyakin da Najeriya ke fitarwa zuwa Sin sun samu ƙaruwar sama da kashi 40 cikin ɗari a kowane wata a watan Mayu da Yuni. Ya ce manufar ta riga ta rage wa masu fitar da kayayyaki daga Najeriya wasu kuɗaɗe da suke kashewa, musamman masu fitar da ƙwayar sesame, na shanu da kuma iskar propane mai ruwa. Sai dai jakadan ya jaddada buƙatar Najeriya ta inganta ingancin kayayyakin da take fitarwa, ƙarfafa tsarin samarwa da rarraba kayayyaki, tare da ƙara sarrafa albarkatun cikin gida kafin fitar da su zuwa ƙasashen waje. Ya ce hakan zai baiwa Najeriya damar cin gajiyar babbar kasuwar masu amfani da kayayyakin ta ƙasar Sin tare da ƙara samun kuɗaɗen waje ga ƙasar. Daga birnin Kebbi, Zainab Shehu, Skylight Media 101.
Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, wani mummunan turmutsutsi a wani taron ibada a India ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, yayin da Indonesia ke fuskantar mummunan bala'in girgizar ƙasa wanda ya yi sanadin hasarar rayuka da raba dubban al'umma da muhallansu. Domin cikakken bayani akan wannan rahoton na manyan labaran, bari in sada ku da Halima Bashir Ibrahim.
Akalla mutane bakwai sun mutu yayin da wasu 19 suka jikkata bayan wani mummunan turmutsitsi da ya faru a wajen haikalin Ashok Dham a gundumar Lakshari da ke jihar Bihar, gabashin Indiya. Lamarin ya faru ne a ranar Litinin yayin da dubban masu ibada suka taru domin gudanar da ibada a lokacin watan Sharaban, wanda yake da mahimmanci ga mabiya addinin Hindu. Rahotanni na farko sun nuna cewa fargaba ta ɓarke ne bayan wata sandar wutar lantarki ta faɗi, lamarin da ya haifar da rudani da turmutsitsi cikin jama'ar. Hukumomi sun ce ana ci gaba da bincike domin tabbatar da ainihin musabbabin faruwar lamarin. A wani fanni za ku ji cewa Indonesia, adadin mutanen da suka mutu sakamakon wata girgizar ƙasa mai maki 7.7 a gabashin ƙasar ya ƙaru zuwa akalla 68 yayin da sama da mutane 200 suka jikkata. Girgizar ƙasa ta afku a yankin East Nusa Tenggara, inda ta haddasa zabkewar ƙasa, lalacewar gidaje da katsewar hanyoyi, tare da tilasta dubban mutane barin gidajensu.
Masu aikin ceto na ci gaba da neman waɗanda suka makale a ƙarƙashin baraguzan gine-gine, yayin da hukumomi ke fuskantar ƙalubalen kai kayan agaji zuwa wuraren da hanyoyi suka lalace. An kuma samu kusan girgizar ƙasa ƙanana 1,600 bayan babbar girgizar ƙasa. Lamarin ya zo ne yayin da Indonesia ke bikin ranar samun 'yancin kai, amma mazauna yankunan da abin ya shafa sun mayar da hankali kan tsira da neman agaji maimakon bukukuwan ranar. Daga birnin Kebbi, Halima Bashir Ibrahim, Skylight Media 101.
To idan muka juya fagen nishaɗi kuwa, a yau masana'antar Kannywood ke ci gaba da fuskantar sabbin ƙalubale da dama, yayin da wani lamari a Katsina ya jawo hankali bayan da aka ceto fitaccen jarumin ɗan wasan nan da ake kira da suna Musa Mai Sana'a daga wani taron jama'a da ya rikide zuwa tashin hankali. A gefe guda kuma, masana'antar na ƙara ƙoƙarin faɗaɗa kasuwarta zuwa wajen Najeriya ta hanyar amfani da fasahar zamani da dandalin kallon fina-finai ta yanar gizo. Ga dai cikakken bayani kan waɗannan labaran daga bakin Aisha Bashir Tambuwal.
An ceto fitaccen jarumin Kannywood Musa Mai Sana'a daga wani taron jama'a da ya rikide zuwa tashin hankali a Ɗandagwaro kusa da mashigar birnin Katsina, bayan da ya bayyana a wurin domin gudanar da wani gangamin nuna goyon baya ga Shugaba Bola Tinubu. Rahotanni sun ce wani shiga tsakani cikin gaggawa suka kare jarumin tare da raka shi zuwa wani wuri mai aminci. Ya zuwa lokacin da rahoton ya fito, babu wata sanarwa a hukumance daga hukumomin tsaro da ta tabbatar da kama wani mutum ko fara bincike kan lamarin. Lamarin ya sake jawo hankali kan buƙatar haƙuri da mutunta bambancin ra'ayoyin siyasa, musamman a yayin da ake tunkarar zaɓe. Masana da masu shirya fina-finai a masana'antar Kannywood na ƙara ƙoƙarin kai fina-finan Hausa zuwa masu kallo a wajen Najeriya, yayin da masana'antar ke neman faɗaɗa kasuwarta zuwa matakin Afirka ta duniya. Rahotanni sun nuna cewa Kannywood na samar da ɗimbin fina-finai a kowane wata tare da amfani da dandalin kallon fina-finai ta yanar gizo domin kai abubuwan da ake samarwa ga masu kallo a cikin gida da wajen ƙasar. Ƙwararrun masana'antar sun ce yawan masu magana da harshen Hausa a Afirka ta Yamma da ta Tsakiya da kuma miliyoyin 'yan asalin yankin da ke zaune a ƙasashen waje na samar da babbar kasuwa ga fina-finan Hausa. Sai dai masana'antar na fuskantar ƙalubale da suka haɗa da ƙarancin jari da kayan aikin zamani, takunkumin tace fina-finai da satar fina-finai, waɗanda ke rage mata damar yin gogayya da manyan masana'antun fina-finai na duniya. Masu ruwa da tsaki sun ce inganta ingancin samar da fina-finai, ƙara amfani da fasahar zamani da kuma samar da fasahar fina-finan zuwa Turanci, Faransanci da Larabci na iya taimakawa Kannywood wajen samun gagarumar kasuwar duniya. Ƙarshen rahoton kenan daga birnin Kebbi, Aishatu Bashir Tambuwal, Skylight Media 101.
Idan muka juya a fagen wasanni, hukumar wasanni ta ƙasa NSC na ƙara ƙoƙarin farfaɗo da wasannin gargajiya tare da mayar da su wata hanya ta bunƙasa matasa da samar da guraben ayyukan yi. A gefe guda kuma, rashin samun tikitin gasar kofin duniya ta mata ta shekara 2027 na ci gaba da jefa hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF cikin matsin lamba, yayin da ake ƙara nema a bincike dalilan da suka haddasa wannan babban koma baya da aka samu. Bari in sada ku da Safiya Muhammad wadda ke ɗauke da ƙarashen shi wannan rahoto.
Shugaban Hukumar Wasanni ta Ƙasa NSC Shehu Dikko ya yi kira ga sarakunan gargajiya a faɗin Najeriya da su ƙara taka rawa wajen bunƙasa da yaɗa wasannin gargajiya a cikin al'ummominsu. Shehu Dikko ya bayyana cewa hukumar ta ware kasafin kuɗi na musamman domin bunƙasa wasannin gargajiya, ciki har da dambe, kokawa, langa da ayo, da kuma mayar da su wasannin da za su samu karɓuwa a matakin ƙasa da ƙasa. Ya ce bai kamata a taƙaita irin waɗannan wasanni ga bukukuwa da gasa ta cikin gida kawai ba, yana mai cewa akwai damar mayar da su sana'a da kuma hanyar samar da guraben ayyukan yi ga matasa.
Shugaban NSC ya kuma bayyana cewa akwai sha'awar zuba jari daga ƙasar Saudiyya a wasan dambe, yana mai kira ga ƙungiyar wasannin gargajiya ta Najeriya da ta faɗaɗa gasannin zuwa sassa daban-daban na ƙasar. Rashin samun tikitin gasar cin kofin duniya ta mata ta FIFA ta shekarar 2027 ya ƙara jawo matsin lamba kan hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, wato NFF, tare da ƙara buɗe muhawara kan yadda ake tafiyar da ƙwallon ƙafar ƙasar. Super Falcons ta rasa damar zuwa gasar bayan ta sha kashi da ci 2-1 a hannun Afirka ta Kudu a wasan neman gurbi da aka gudanar a ƙasar Morocco. Wannan sakamako ya kawo ƙarshen tarihin Najeriya na halartar dukkan gasannin cin kofin duniya na mata tun lokacin da aka fara gasar a shekarar 1991. A ranar 14 ga Agusta, NFF ta kafa kwamitin bincike na musamman domin duba dalilan da suka haddasa rashin nasarar Super Falcons da kuma gazawar ƙasar wajen samun tikitin gasar cin kofin duniya ta shekarar 2027. Kwamitin ƙarƙashin jagorancin Ambasada Fani Amon zai kuma duba wasu matsalolin da suka shafi ƙungiyoyin ƙasa baki ɗaya. Yanzu haka wasu masu ruwa da tsaki a harkar ƙwallon ƙafa na ƙara neman a sake duba tsarin gudanar da NFF, yayin da tsohon mai sharhin kan wasanni Ɗanladi Bako ya yi kira ga shugabannin hukumar da su sauka daga mukamansu saboda abin da ya kira gazawar gudanarwa. Rashin tikitin gasar ya kasance babban koma baya ga Najeriya, musamman ganin cewa Super Falcons ita ce zakarar Afirka sau 10, kuma Najeriya ce kaɗai ƙasar Afirka da ta halarci dukkan gasannin cin kofin duniya na mata tun shekarar 1991. Daga birnin Kebbi, Safiya Muhammad, Skylight Media 101.
To ƙarshen labaran kenan, sai dai kamin in yi sallama da ku, bari ku ji maimaitawar muhimman kanun labaran da kuka riga kuka sha. Makarantar Nurul Karim ta jaddada muhimmancin haɗa ilimin zamani da na addini. Kun ji cewar Adeleke ya janye ƙarar da ya shigar game da EFCC. Haka zalika shugaban majalisar dokoki na jihar Edo ya yi murabus. Hulɗar kasuwanci tsakanin Najeriya da ƙasar Sin kuwa an bayyana cewar ta kai dala biliyan 18. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga Skylight Media 101.